Karfe 7 agogon Najeriya, Nijar, kamar da Chadi, ƙarfe 6 kenan agogon TU da na Ghana. An kamo sashen Hausa na Radio France International akan mita 22 da kuma 25.
Ka misali.
Mai sauraro, barkanmu da safiya da fatan mun tashi lafiya. Ga kanin labaran da muke ɗauke da su. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya sanar da baiwa sojojin ƙasar 17 da aka yi wa kisan gilla a yankin Neja Delta lambar girmamawa ta ƙasa. Kotun soji a Saliyo ta yankewa mutum na farko hukunci bayan samunsa da laifin abin da hukumomin ƙasar suka kira da yunkurin juyin mulki. Hakanan za ku ji cewar Faransa za ta taimaka wa Brazil wajen samar mata da jiragen yaƙin ƙarƙashin ruwa don samar da tsaro a gabar tekunta. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya sanar da baiwa sojojin ƙasar 17 da aka yi wa kisan gilla a yankin Neja Delta lambar girmamawa ta ƙasa, da kuma alkawarin ginawa kowanne guda daga cikinsu gida a inda suke, tare kuma da baiwa 'ya'yansu tallafin karatu har zuwa matakin jami'a. Abdurrahman Gambo Ahmad ya haɗa mana rahoto.
Tinubu ya bayyana haka ne lokacin da yake jawabi yayin gudanar da jana'izar soji ga waɗannan sojoji 17, inda ya ba da umarnin cewar hukumomin soji su tabbatar da cewar an biya haƙoƙin waɗannan sojoji nan da kwanaki 90. Tinubu ya bayyana cewar shugaban hafsan sojin ƙasa Laftanar Janar Taoreed Lagbaja ya masa bayani akan irin gagarumar gudunmawar da Laftanar Kanar Ali, kwamandan sojin da aka kashe, ya bayar wajen yaƙi da Boko Haram da kuma 'yan bindiga a yankin arewa maso yamma kafin mayar da shi yankin Neja Delta. Shugaban ya ce a madadin Najeriya yana mika saƙon jinjina ga Kanar Ali saboda yadda ya ci gaba da ba da gagarumar gudunmawa a rundunar sojin har zuwa lokacin da aka yi masa kisan gillar, yayin da shi da jami'ansa suka shiga cikin tarihi a matsayin gwarazan da suka ba da gagarumar gudunmawa sosai. Tinubu ya ce a matsayinsa na babban kwamandan sojin Najeriya baki ɗaya, yana sane da irin gagarumar gudunmawar da bajintar da sojojin suka bayar wajen tabbatar da tsaron Najeriya, inda yake cewa ba za a taɓa mantawa da su ba. Jana'izar ta samu halartar manyan hafsoshin tsaro da ministoci da iyalan sojojin da suka rasu.
Kwanaki bayan damƙa 'yan makarantar Kuriga da ke jihar Kaduna a tarayyar Najeriya ga gwamnatin jihar Kaduna da sojoji suka yi, har yanzu dai rahotanni na nuna cewar ba a miƙa su ga iyayensu ba. Adamu Abdulra'uf Kuriga, ɗaya daga cikin iyayen yaran da aka kuɓutar, ya shaida jaridar Daily Trust da ake wallafawa ƙasar cewar ya ƙosa a damƙa masa ɗiyarsa mai suna Hadiza, ganin yadda ya kwashe kusan makonni 2 ba tare da ya sanya ta ido ba. Idan dai ba a manta ba, a ranar Litinin ɗin da ta gabata ne rundunar sojin Najeriya ta damƙa gwamnan jihar Kaduna Malam Uba Sani ɗalibai 131, duk da cewa akwai mutum shida da aka kwantar da su a asibiti. Bisa ga dukkan alamu, abu ne mai wuya alaƙa ta sake wato ta sake komawa daidai tsakanin Nijar da kuma Amurka, tun bayan da mahukunta mulkin sojin Yamai suka bayyana janyewa daga yarjejeniyar da aka baiwa wato da ke tsakaninsu da sojojin Amurka, wanda ya bata damar zama a ƙasar da kuma samar da sansani. To sai dai a jiya Laraba an gana tsakanin ministan cikin gidan Nijar da kuma jakadar Amurka a ƙasar. Amma duk da haka, manazarta kamar su Muhammad Sani Rufa'i na ganin cewa za a ɗauki dogon lokaci kafin ɓangarorin biyu su fahimci juna. Ga dai abin da yake cewa.
To, bisa dukkanin alamu, a cikin ƙarancin lokaci kulkusan nan akwai wahala alaƙa tsakanin Nijar da Amurka ta dawo yadda take. Kuma ina ga wannan shine ma Amurka ta gano, inda wakilin Amurka ta zo ta game da ministan tsaron Nijar. Tunda sun ga kamar da Bahaushe ke cewa abin da girma da arziki bai baka, tsiya-tsiya bai baka. Kamar sun ɗauki darasu akan katobar da wayancan wakilan Amurka suka zo lokacin da suka nemi a yi jadawali na zaɓe ko kuma a yanke hulɗa da wasu ƙasashe kamar su Rasha da Iran. Yana ga wannan ziyarar da jakadiyar Amurka ta kawo wa babban tsaro, kamar sun ɗau darasi ne. Da wuya Amurka kacokam ta yanke hulɗa ta sha ma Nijar lahiya, tunda ta san cewa wannan kamar ta ba da dama ne ƙasashe kamar su Rasha su mamaye wurin. Tunda a yanzu ganin yadda 'yan ƙasa suke goyon bayan matakan da sojan suka ɗauka, in ƙura ta lafa, wataƙila ta nemi ta wata hanya yadda za a sulhunta ko ta dawo ta wata hanya.
Muhammad Sani Rufa'i kenan.
'Yan takarar Chadi 10 da aka dakatar da su daga tsayawa takarar shugabancin ƙasar a zaɓen da za a yi ranar 6 ga watan Mayu, ciki har da biyu daga cikin jagororin 'yan adawar ƙasar, sun gudanar da zanga-zanga a jiya. A lokacin da ɗaya daga cikin 'yan takarar ke karantowa manema labarai matsayarsu da suka sanya wa hannu, sun buƙaci al'ummar ƙasar da su mara musu baya a matakin shari'ar da za su ɗauka wajen kuɓutar da ƙasar daga mulkin ƙarfa-ƙarfar da suka ce Debi na yi. Jami'an 'yan sanda sun yi amfani da ƙarfi wajen kutsa kai ɗakin taron da jam'iyyun adawa ke wata ganawa da manema labarai a ƙasar Togo. Wakilin kamfanin dillancin labaran Faransa AFP ya ruwaito cewar wannan na zuwa ne ƙasa da awa 48 bayan da 'yan majalisar ƙasar suka sauya kundin tsarin mulkin ƙasar da ya mayar da ita tsarin firaminista daga shugaban ƙasa mai cikakken iko. Labaran na zuwa muku ne daga sashen Hausa na Radio France International. Alƙaluman sakamakon zaɓen shugaban ƙasar Senegal na nuna cewar Basiru Faye ya lashe kashi 54.28 na ƙuri'un da aka kada a zaɓen. Sakamakon na jiya Laraba da ya nuna cewar Faye ya shiga gaban tsohon firaministan ƙasar Amadu Ba da ya yi wa jam'iyyar da ke mulkin ƙasar takara, wanda ya samu kashi 35.79. Nasarar ta Faye dai ta zo ne kwanaki 10 rak da sako shi daga gidan yari gabanin zaɓen ƙasar da aka gudanar a ranar Larabar da ta gabata. To a wani labarin kuwa, zababben shugaban ƙasar Senegal ɗin Basiru Faye ya gabatar da wasu daga cikin manufofinsa ga gwamnatin, wato da gwamnatinsa za ta mayar da hankali a kai da zarar ya karɓi ragaman mulki. Daga cikin manufofin akwai batun yaƙi da talauci da kuma dangantaka tsakanin Senegal da ƙasashen ƙetare. Dangane da matsayin shugaban, mun ji ta bakin Farfesa Jibril Ibrahim na cibiyar bunƙasa dimokuraɗiyya ta CDD.
Shi wannan zaɓe da aka yi, ana ganin kaman ba zai yiwu ba, cewa Macky Sall ya sa kafa ya da duk wasu al'amura wanda za su tabbatar da Senegal akan cewa ita ce ta goma shi a Afirka kan maganar demokradiyya. Sai gashi kuma Ubangiji Allah ya sa sun samu tunani, dogon tunani, sun bar 'yan adawa, kuma shi wannan saurayi ya ci wannan zaɓe. Wannan abin alfahari ne. Alfahari ne ta fannoni da yawa. Idan Allah ya sa shi wannan saurayi ya hau, tun da lauya ne kuma ya yi gwagwarmaya, Allah Ubangiji ya riƙe hannun shi da tabbatar da cewa Senegal za ta riƙe wannan dama nata na nuna wa duniya cewa ita fa ta goma shi ne a harkar demokradiyya da zaɓe. Tunda ka ga AU, African Union, wato tarayyar Afirka, da ECOWAS da yawo, sannan kuma da tarayyar Turai, duk sun bi sun yadda a lokaci guda sun fitar da rahoto. Kai, wannan abin yabawa ne, kuma Juma'a da za ta yi kyau tun daga Laraba ake ganin ta.
To da fatan za a gafarce mu, daga wato Farfesa Usman Muhammad ne ba Jibril Ibrahim ba. Kotun sojin Saliyo ta yanke wa mutum na farko hukunci bayan samunsa da laifin abin da hukumomin ƙasar suka kira da yunkurin juyin mulki a watan Nuwamban da ya gabata. Kamar da yadda mai magana da yawun gwamnatin ƙasar ya shaidawa kamfanin dillancin labaran Faransa AFP. Shugaban Faransa Emmanuel Macron ya ce ƙasarsa za ta taimaka wa Brazil wajen samar da jiragen ruwan yaƙin ƙarƙashin ƙasa masu amfani da fasahar makamashin nukiliya, gudunmuwa mai mahimmanci da ta kasance maudu'in da ƙasashen biyu suka shafe lokaci suna tattaunawa a kai. Michael Kuduson na ɗauke da ci gaban labarin.
Macron ya bayyana haka ne a jawabin da ya gabatar a yayin bikin kaddamar da jiragen ƙarƙashin ruwa na Brazil wanda Faransa ta kera, waɗanda za su taimaka wajen tsaron gaɓar ruwan nan nata mai tsawo wanda ake wa lakabi da Blue Amazon. Batun kera waɗannan jiragen ƙarƙashin ruwa na kunshe ne a wata yarjejeniya da aka kulla a shekarar 2008 tsakanin shugaba Luis Inacio Lula da Silva da shugaban Faransa na wancan lokacin Nicolas Sarkozy. Yarjejeniyar da ta haɗa da sayan jirage masu saukar ungulu samfurin Caracal guda 50. Zalika, Brazil na shirin kera wani jirgin yaƙin ƙarƙashin ruwa mai amfani da makamashin nukiliya a karan farko wanda ta lakabi da Alvaro Alberto, inda za ta kasance ƙasa ta farko mara kujerar dindindin a kwamitin tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniya da ta fara mallakar irin wannan jirgin. Masana'antar kere-kere ta sojin ruwan Faransa ce za ta taimaka wajen kera wannan jirgin ƙarƙashin ruwa, to sai dai na'urar tafasa makamashin nukiliyar cikin jirgin ce kawai Brazil za ta samar. Rundunar sojin ruwan Brazil ta ce a tsakanin shekarar 2036 zuwa da 37 ake sa ran kaddamar da waɗannan jiragen ruwa.
To an gaida Michael Kuduson.